Ganin mata da dama, misali irin matan da suke riƙe da marayu, irin ta ya kike ganin za a iya rage irin yawaita irin matsalolin nan na irin rashi, musamman tare da abin da ya shafi riƙe marayu da sauransu?
Da zafi gare. Eh, kamar wajen marayu da sauransu, kin ga idan aka taimaka maka ko ka zo ka yi sana'a, kana yi kana juya, to za ka ji daɗin ci da marayunka.
Mm, mm,
Ka ji daɗin kuma yi musu duk wani ayyuka, ba za ka ji matsala ba.
mm,
Yanzu ko in baka da sana'a, ai cikin matsala kake.
mm.
To kin gani? Kana cikin matsala in baka da sana'a.
Eh,
To sana'a dai yanzu muke roƙon Allah in aka taimaka mana muka samu muka riƙa sana'a, sai mu riƙa, kin gani, sai kowa ya ci da yaran.
gaskiya ne. Sai ɗazu kin ce da wajen ta ɓangaren sana'a gwara maraya akan ƙauyuka ko karkara, gwara maraya.
Eh, eh, gara maraya.
So ya yanayin zama yake a karkara?
A yanayin zama a karkara ai komai wuya maraya ta fi ƙauye.
Mm. Me yasa kike ganin komai wuya maraya ta?
Eh gaskiya, saboda su can abubuwa ba kamar nan ba.
Misali ta wane ɓangare?
Ko rufin asiri ma maraya ta fi, saboda wani zai ganka kana yawo da kamar da yaran haka zai taimaka musu a maraya. To a nan ko ƙauye kowa yana ta kanshi, waye zai taimaka maka? A nan ƙauye. Kin ga ba mai taimaka maka. Kowa yana ta kanshi, shi ma yana ji da nashi. In ma mai kuɗi ne, shi ma 'ya'yan shi sun ishe shi. Ga shi nan yana ci da su, wa zai baki? Kin ga ba mai taimaka maka. Shi yasa na ce maraya dole ta fi ƙauye. Komai wuya ta fi ƙauye. Kuma kin ga in maraya ne yaran ki ko baki girka ba za ki ci a ce su zo su anshi abinci. Misali za a ba su abinci. To nan ko sai kin girka, in baki girka ba ba mai baki. Ba wanda zai taimaka ce wai don kina da marayu in gwaki abinci kai musu ba baki za a yi ba. Sai kin girka. In kin girka za 'ya'yanki za su ci. In baki girka ba ko 'ya'yanki ba za su ci ba.
Sai nake tunanin banda da kuma sayar da abinci, sayar da abinciccika, akwai irin sana'a da kike ganin kamar in ana yi a cikin karkara yafi tafiya akan abinci, misali ma in kika samu jarin da zaki yi sana'a.
Eh, kamar 'yan ƙulle-ƙulle haka da su kamar kayan kanti haka, idan ka ajiye kana sayarwa za a zo a riƙa saye. Za a zo a riƙa saye. Kamar ƙulle-ƙulle haka ka ƙuƙƙulla haka ka sassayar, za ka yi cinikinsu.
Kamar su kayan miya kenan.
Eh, kayan miya yauwa. Su kayan miya haka zuwa su attarugu zuwa su kayan miya dai in ka koma za ka yi ciniki. In dai bare in kana sawa ma da sauƙi kan waɗanda suke sawa za ka yi ciniki. Za ka fi ciniki.
Allah. Yanzu in kika kwatanta kanki za ki ce mata da dama na sana'o'i a karkara?
Eh to mata da dama suna sana'o'i amma saboda rashin jali wasu duk ba sa yi. Masu jalin ma in sun cinye babu, ba sa yi, ba a yi. Ni kaina da ina da jalin to mun cinye.
Banda rashin jari, akwai ƙalubalen da mata suke fuskanta wajen yin sana'a da kuma tallafawa ko wajen taimakawa yaransu.
Na'am?
Banda matsalar rashin jari, akwai irin ƙalubale ko matsalar da akwai irin ƙalubalen da mata suke fuskanta da ke hana su ko kuma da ke kawo musu cikas wajen taimakawa yaransu?
Eh. Yi to da abin da zai hana ka. Kai dai ka zauna ba ka da shi. Kai baka tashi ka nema ba. Ya za ka yi ka samu? Ya za ka yi ka taimaka wa yara? Idan ko kana sana'a, ka yi yau ka yi gobe ka samu, ai kin ga za ka samu na taimakawa yaranka. Komai wuya yaranka ba za su ga littafi ne in aka ce a saya, in baki da naira 15 ɗin ma ba kya saye. Sai ki ce tafi he jibi ko kuma he wani karan a saya. Na makarantar nan fa da ake zuwa. Ba ma sakandare ba, firamare ɗin nan. To in baki da shi ya zaki? Za ki yo sata ki zo ki ba yara dan suna son su je. Yanzu nan dawowa suka yi makaranta, wani ɗan wake gare ni kofi guda da wata ƴar shinkafa da yake ina can gidan kin ga ban dafa ba, sun dawo sun zuru zuru a ɗaka.
Banda a lokacin da ƙila ayyukan gida, da me da me kike yi a rana, mu ce kamar da ayyukan gida da sauransu?
Ayyukan gida?
Eh, kamar in kika tashi da safe, ya yanayin ayyuka ko kuma ya iya ayyukan da kike yi a gida kafin wasu ayyuka?
In na tashi da safe zan yi musu tuwo da daddare yara.
Mm.
Idan na yi musu tuwo da daddare gari ya waye in yanyanka in ɗinɗima saura in ba su su ci.
Mm.
In makarantar za su su wanwanke jiki su kama hanya su tafi. In suka dawo in ina da sararin yin abincin rana in kama in yi. In ba ni da sararin abincin rana ina da ƴan kuɗi waɗanda za su kowa zai anshi 20 in ba su in ce ku je ku saya. Ba shi kenan ba?
Mm, gaskiya. So a lokacin da ayyuka Ma'ana kin gama ayyukan gidanki da sauransu. Me kike yi wajen ɗebewa kanki kewa? Misali in yaran sun tafi makaranta, da wasu sun tafi makaranta, wasu kuma ƙila sun fita aiki da sauransu.
Eh, in suka tafi makaranta in tashi in shara, in na gama shara in wa 'yar jaririya wanka ni ma in yi.
Me kike yi a lokutan nan?
Da 'yar wata tana nan ita ma tana can gidan 'yar uwarta, 'yar uwarsu ce su ma, ita ma in mata. Su kuma in sun dawo su yi, inda wani abun da zan yi in yi. In babu abun da zan yi to kuma sai a koma kan murhu. A kama sanwa ta yamma kuma ko a yi.
Masha Allah. Sai me kike son ɗan adam ba a raba ɗan adam da buri musamman na ce rai da buri ba a raba ɗan adam da buri, meye burin ki?
Rai da buri in Allah ya sa aka samu, in Allah ya samu aka samu jali, za a tashi a riƙa sana'a yaranka kai ma yanda kowa yake yaron ke fita, shi kai ma yaronka ya fita da na gari.
Ai gaskiya.
Dan yanzu ni ko sutura gari ma 'ya'yana ba ta da su in kina ta wannan. Wallahi ko sutura gari yarana ba su da ita, ba su da ita. Saboda dai ni ce dai ko meye dai ni ce dai. 'Yan uwan uban nan dai ni ba wani abu suke musu ba, ubansu ɗaya. To su ma can suna fama da nasu yara. Ba wani abu suke musu ba, ni ce dai mai yi dai. Ni ce dai nake yi musu, komai ni nake musu.
Mai gidan naki yanzu kuna da abokiyar zama ne?
Eh, ina da abokiyar zama. Ita tana can tsallake gidanta daban, ni kuma nan nawa da yake gidan ubana ne ina nan. In ya kawo mun mu taru mu ci. In bai kawo mun ba dai na bar yarana da yunwa. Kin gani sai in tashi in nemi yanda zan yi. In ma shiga zan yi in ɗauko bashi in zo in dafa in ba su su ci.
Wane shawara za ki ba mata? Ko kuma wane shawara za ki ba mata kuma ya kike tunanin za a ƙara tallafawa da kuma taimakawa mata musamman iyayen marayu ko iyayen da suke riƙe da marayu?
Eh to mu dai muna fatan dai kamar irin mu dai marayu kuma gajiyayyu don mun zama gajiyayyu yanzu.
Me yasa kike ganin kun zama gajiyayyu?
Eh to ba abun yi, mu ba sana'a, kai ba jalin da za ka yi sana'a, kai kuma ba taimako. Har ila yau ni kuma da farkon mu ni ba 'yar nan ba ce, babanmu zuwa yayi aiki Allah ya kawo shi, mu ma daga Dawakin Tofa ya zo aiki.
Daga ina?
To da ya zo aiki Allah ya mai rasuwa, babanmu ma ta rasu. Kin gani ina son neman 'yan uwana sai na shiga mota, sai na je.
Zuwa Dawakin Tofa.
Eh, sai na shiga mota zuwa dawa saboda haka ma zumuncin yayi wuya. Yanzu shekara ta 3 rabona ma da in gansu. To kana ta fama da 'ya'ya.
To kina eh gaskiya kam. Sai to wane shawara kina cikin ba da shawara na katse ki?
Eh.
Eh, cewa ta yaya kike ganin al'umma ko kuma za a taimaka kuma a tallafa iyayen marayu?
Eh to yanzu dai a taimaka muna roƙo gwamnati ta taimaka mana. A taimaka ma marayu, a taimaka a samu su samu abin yi. Kowa ya samu abin yi ko kuma a ba su aikin yi ɗin. A ba su aikin yi iyayen 'ya'yan wanda za a riƙa ba su 'yar takuwa suna abun nan. A ba su aikin su yi, a riƙa ba su ladan aiki.
Gaskiya. Sai akwai daga ƙarshe akwai tambayar da muke ta tauraruwa ko wace ce tauraruwar ki? Kasancewar sunan shirin Tauraruwa kuma manufar shirin shine mata su zama ababen koyi ga sauran mata.
Eh, eh su zama taurarin ba.
Kowa su zama taurari.
Su ma matan su zama taurarin.
To ta yaya kike ganin mata za su zama taurari?
Eh to in an ba su abin yi an taimaka musu, in jalin aka ba su kin ga an taimaka, ko da ma ba jalin ba ne za a ba su, a ba su rance. Idan suna yi suna juyawa, suna juyawa, suna juyawa su biya wannan rance, wannan ya zama nasu, ai sun zama taurari.
Suna juyawa.
Haske ma su fau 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 hau da farin wata sun sun zama har da farin wata. Haske duk sai ya mamaye duniya. Kowa ma ya ga hasken su. Ba mutum ɗaya ne zai ga hasken mata ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba mutum ɗaya ne zai ga hasken mata ba in dai an taimaka musu.